In dai an yadda Allah shine cikakke wanda ba na ƙasa ko ta ina, to bauta kuma shi kaɗai za a yi wa. To idan za ka iya samo wani kowaye, ko annabi ko mala'ika ko kudubi ko gausi ko wane ne, ko shehu zaman ko sahibu zaman, in har za ka iya yadda yana da cika da kamala mutulaka, to shi ma ya cancanci waɗannan siffofin. To sai mu ga wanda za ka kawo, sai mu tambaya yaushe aka haife shi, sai ka ce an haife shi ranar kaza ga watan kaza. Sai mu ce kafin a haife shi ba shi kenan. Eh, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Na ƙasa farko da ta same shi kenan, tunda akwai ran da aka haifai. Yaushe ya mutu? Sai ka ce shekara 300 da ta wuce. Sai a ce a'udhu billahi, na ƙasa ta gama kaiwa gare shi, iyakan nan kenan. Sannan yana ci, yana sha, yana buƙatar addu'a, yana buƙatar sai an yi kaza, an yi kaza. Eh, da ya mutu waye kai shi kabari, waye mai wanka? Duk waɗannan kaga gaba ɗaya in ka dube shi, shi kuma wannan bawa ko ta ina na ƙasa ce. Abinci ne za a ajiye, duk karama shi bai isa loma ta rinka tashi ɗaya bayan ɗaya tana shiga ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk karama shi, duk darajar shi, duk annabta shi, duk wane ne nashi, bai isa in ya ci ya ƙoshi ya ji baya jin kashi, zufa ta fita a matsayin ita ce abincin ba. Dole sai ya je ya tsuguna. Wannan tsugunawar, tusa, murɗawar ciki, amai, gudawa, shan magani, ciwon kai, bacci, gyangyaɗi, gajiya, duk mecece? Duk na ƙasa ce. Shikenan. To duk wanda ba shi da waɗannan abubuwan da makamantansu, shi kaɗai ne za a iya bautawa. To Allah ne kawai yake da waɗannan sifofi. Ina fata an gane. Malam yake cewa Allahu akbar. Wa yamtani'u aqlan wa shar'an wa fitratan. Don haka ba zai yiwu ba a hankalce da a shar'ance da kuma a lafiyayyen tunani an yakuna li ghairihi, waɗannan irin siffofin na kammala kuma ga wani shi. Faman ja'ala shay'an min zalika li ghairihi, dan haka to duk wanda ya sanya wata daraja ko wani mukami daga cikin waɗancan mukamai na Allah ga wani Allah, faqad shabbaha zalika al-ghayra biman la shabiha lahu. To ya kamanta wannan ɗin nan da wani wanda yake ba shi da abokin kamantawa, wala masila lahu, babu irin shi, wala nidda lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa zalika aqbahu tashbih, to wannan ita ce mafi muni wajen kamantawa, wa abtaluhu, kuma wannan ita ce mafi bacin kamantawa. Wal shiddati qubuhihi, to kaga saboda munin wannan ainihin wato kamantawar, wa tadammunihi ghayata zulmi, da kuma irin yadda wannan kamantawar take tattare da kaiwa matuƙa wajen zalunci, akhbara subhanahu ibadahu, Allah ya baiwa bayin shi labari annahu la yaghfiruhu, ba zai gafarta wannan laifin ba. Kaji amsa ta sake fitowa. Kaji amsa ta sake fitowa. Domin daga cikin ɓangare na biyu na tambayar shine, to mutumin da yake zato irin wannan sakamakon zaton cewa Allah girman shi ya fi ƙarfin kamar ni in tsuguna in bauta mai bautar ta isa, don haka bari in bi ta hanyar wani. To yanzu ba a tausaya wa mai irin wannan tunanin a ce to shikenan saboda wannan tunanin nashi girmama Allah a yafe mai ba? Sai malam ya ce a kaji ya aikata wani mummunan abu ne, babu wanda ya taba aikata irin shi sai wanda ya irin shi din. To saboda haka Allah ya alkawarin ba zai yafe wa duk wanda ya haka ba. Ma annahu kataba ala nafsihi rahma, tare da cewa kuma Allah ya wajabta wa kanshi sai ya yi rahama, sai ya ji kan bayin shi, amma kuma Allah ya ce wannan kam fau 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 ba zai yafe mishi ba. Subhanallah, laifi ya yi muni jama'a. Allah da ya wajabta wa kanshi cewa sai ya ji tausayin bayin shi, ya ce kuma fushin shi, rahama shi tarin jayi fushin shi, amma duk da haka game da wannan ya ce ba zai huce ba, kuma ba zai yi rahama ba, kuma ba zai yafe ba. Ko ya azabtar da shi ya azabtu, daga baya ba zai yafe ba. Me yasa? Saboda ya kai matuƙa wajen cin mutuncin Allah. Ku duba,